بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Hankali baka kwamfuta ta taɓa. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. To, za mu yi darasi na 137 a cikin karatunmu na Riyadus Salihin da sharhinsa wanda Imam Yahya ibn Sharaf An-Nawawi ya rubuta a yau 11 ga watan Sha'ban, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da 30 ga watan 1, shekara ta 2026 ta miladiya. Yau za mu tashi Kitabu Salam, littafin gaisuwa, littafin sallama. Sallama ma'anarta gaisuwa. To gaisuwa kowace da irin gaisuwar da ta dace da kowane waje. Akwai gaisuwar masallaci, tahiyatul masjid, ko shine kada mutum ya zauna sai ya yi sallah raka'a biyu. Akwai tahiyatul haram, in ya shiga masa harami dawafi. To akwai tahiyatul jamarat, in mutum ya je jamra. Ga mutum ya je lokacin aikin hajji, in ya je ba zai yi komai ba sai ya soma jifan jamratul Aqaba, shine jifan jamra na farko da ake a na ranar sallah. To sannan kuma akwai gaisuwa da ake ma musulmi, ita ce sallama. So kowace da irin tasa gaisuwar. Asalin ma'anar gaisuwa at-tahiyya daga an ɗauko ta ne daga alhaya. Na'am. Na'am. Na'am, shi ga asalin gaisuwa, kamar yadda za mu gani, alhaya daga wato ma'anarsa, wato shine abinda zai neman ka rayu, addu'a ce ta neman wato rayuwarka, ba ka mutu ba. Wato shi yasa aka samu attahiyya. Attahiyya wato kyawawan maganganu wanda suke nuna a neman tabbatar albaka, tabbatar wato al-istimrar, ci gaba da rayuwa ga wanda kai masa. To yace babu fadli salami wal amri bi ifsha'ihi, babun falalar yin sallama da kuma umarni da ya zo kan a yaɗa sallama a cikin, wato a yaɗa shi a cikin al'umma, ya zamanto har ya zamanto alamar al'umma ɗin, al'ummar wato musulmi su zamanto al'ummar sallama. To yaɗa shi umarni ya zo akan haka. To hikimar yaɗa shi shine don wato a tabbatar da soyayyar juna da aminci a tsakankanin 'yan al'umma, tunda shi ita gaisuwar musulunci shi yasa ya fara da wato assalam, asalinta daga sifa ce ta Allah, wato aminci, wato kuɓuta daga dukkan abin ƙi, kuɓuta daga dukkan mummuna. Qala Allah ta'ala, ya fara da ayoyin Alqur'ani kamar yadda take al'adar malam, ya ce Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha.
Ya ku wanda suka yi imani, kada ku shiga gidaje waɗanda ba gidajenku ba, hatta tasta'nisu, har sai kun nemi izini. Al-isti'nas shine ku nemi a ɗebewar haso da ku, wato a amince a sake kan cewa ku shigo, domin daga al'uns ne. Uns shine wato ɗebewar kewa. To ku nemi a sami kewa da ku, wato sai kun nemi a ba ku izini ku shigo, shine ma'anar wato za a ɗebe kewa da ku. Yayin da kuma mutum yake so shi kawai kansa yake so, baya son wani ya shigo masa, baya son wani abu da zai zo ya ɗebe masa kewar, kewar yake jin daɗi, to kaga ba zai yi izini ba. To shine ma'anar isti'nas, hatta tasta'nisu, yayin da kuke neman a ɗebe kewa da ku, wato kuke neman kamfani, a ku nemi izini a ba ku cewa ana son kamfani na, shine ma'ana. Ana son kamfani na shine. Wa tusallimu ala ahliha, kuma ku yi sallama, shine ku ce assalamu alaikum ala ahliha, akan mazauna gida. To bayan a wannan ya kawo shi wato biduni tartib, saboda alwawu la taktadi tartib. Ba ce ba shi aka neman izini shi aka fara faɗa, amma wajen al'adab kamar yadda hadisai suka nuna, sallamar ake fara yi, sannan a yi isti'nas, a yi isti'zan. In ka ce assalamu alaikum, an kaga aka amsa maka, to sai ka ce a adkhul, na shiga, na shigo. An kaga wanda ya nuna cewar amsa sallamar don ka samu albarkar yin addu'a. Shi yasa zaka ko da baka da niyyar ya shigo, ka amsa sallamar, sannan ka ce in ya ce in shigo, ka ce a'a. Eh, da wuya in ya ce zai shigo ka ce a'a. Eh, mu ne yan kara ina ai musulunci, wallahu la yastahi min alhaq, Allah baya jin kunyar gaskiya. Sai ka faɗi gaskiya, ka ce a'a, kar ka shigo. To da ya shigo kya ta unkuni fa, ka murtike, ka ɗaura fuska. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ce fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. To idan kuka shiga gidaje, to ku yi junan ku sallama, sallama gaisuwa, sallama ta gaisuwa. Kun ga nan ya nuna kan cewa sallama gaisuwa ce, gaisuwa daga Allah, mubarakatan mai tarin albarka, tayyibatan mai tsarki. To haka a nan Allah ya yabo, ya kirarin yabo ga gaisuwar musulmi. Allah ya kirarin yabo ga gaisuwar musulmi. Wannan gaisuwa ba ta cikin sannu ko barka da yamma ko yaya kake ko hi, ko hello. Ga sanan dai. Bonjour, ai barka da rana ne. Ce ne ce ai tuba ta ciki da kace bonjour, ai barka da rana kenan. To
Allah ya fara lafiya.
Na'am. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan aka yi muku gaisuwa, aka gaishe ku da gaisuwa, to ku yi gaisuwa da mafi kyau daga wanda aka gaishe ku da ita, aw rudduha, ko ku amsa ta, ko ku amsa irin, wato irin wanda aka yi muku, ku mayar da kamarta. Suratul Nisa. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salam. Shin labarin abu wato baƙin Annabi Ibrahim masu daraja bai zo maka ba ne? Wato ai labarin waɗanda baƙin Ibrahim da suke da daraja shin ya zo maka? In dakhalu alayhi, ka tuna yayin da suka shiga wajensa, faqalu salama, sai suka ce salama, suka faɗi gaisuwar sallama. Qala salam, sai shi ma ya ce salam. Da wani ya nuna kan cewa ka ce salam shi ma gaisuwa ne, tun daga shi Allah ya yi hikayar Annabi Ibrahim ya faɗa, duk da yake dai cikakkiya shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana kamar yadda za mu gani. To amma hadisai, hadisi na 844 an Abdullahi bin Amr bin al-As, daga Abdullahi bin Amr bin al-As Anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah, wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul Islami khair, wani musulunci ne ya fi alkhairi? Wato kamar musuluncin iri-iri ne, a'a, yana nufin wani ayyukan musulunci ne ya fi alheri, ya fi alheri. Abin da yake nufi kenan, ba wai musuluncin salo-salo ba ne, a'a, wato ayyu a'malil Islami khair. Wannan uslubin larabci ne, su share al-mudaf ilayhi su tsayar da al-mudaf a makaminsa. Ai ayyu a'malil islam, sai aka share a'mal din, sai aka ce ayyul Islami, wani musulunci ne, ai wani ayyukan musulunci ne ya fi alkhairi. Qal, sai ce tut'imu ta'am, ka ciyar da abinci, wa taqra'u salam, kuma ka rinka yin sallama, ka rinka wato ka karanta, ma'ana ka karanta sallama shine ka rinka yin sallama ala man arafta wa man lam ta'rif, ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Wato wannan shine aikin musulunci da yafi komai, saboda ya hada al-ihsan ila al-khalq, ihsani ya zuwa ga halitta, da kuma wato tsarkake zuciya daga mummunan hali, tsarkake zuciya. Saboda haka ya haɗa aiki wanda yake mai amfani ga waɗansu shine ka ciyar da abinci, wanda wannan zai sanya, yake sanya soyayya tsakanin mutane, sannan kuma yake ije bala'i, sannan kuma yake tsarkake zuciya daga ƙwauro da ruwa. Sannan kuma ka yi sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba, wanda yake kawo tawali'u, kaskantar da kai da rashin jiji da kai. Amma ala mai girman kai shi ba farkon abin da yake damun mai girman, farkon abin da yake gagarar mai girman kai shine ya mutane sallama.
Wani ma ai ko an samu baya.
Eh. Wannan ya fi tsanani kam, ko amsawar ma baya yi. Don wanda yake wani zai iya amsawa, amma yin farawar shi ne zai ke gagara a gare shi, ya kan cewa shi yaushe ma zai ɓata lokacinsa. To shi ne, to daga cikin ayyukan musulunci mafiya kyau, ka yi sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba, kuma ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Wato ba sai ka san mutum za ka yi masa sallama ba. Wato in ka zo wucewa, ai ka ga, ka duba, ka duba, ai ba wanda na sani, kawai sai ka yi haka. To wannan ba musulunci ba ne, sai ka yi musu sallama. Na ba ku labarin sahibu salam ko? Eh, na da wanda yake tuhowa kullum in an yi sallar magariba a Masjid Quba, yana da manyan motocinsa, Cadillac gare shi, wata zungureriyar Cadillac. Zai taho haka, zai taho daga masallacin Quba a kafa. Lokacin kasuwar Quba tana wannan hanya, yanzu kusan akwai ta din, amma yanzu motoci ba sun daina bin hanya, yanzu ya zama to hanyar kafa ne kawai. Haka zai tafi, kowa ya gani da kowa ya wuce da shi sai ya ce assalamu alaikum, sai ake ce masa sahibu salam. Sannan iya shigo harami haka zai cuso kai, ya cuso kai, sai ya zo rauda, kuma sai ya samu waje, sai ya samu waje, sai ya rinka cewa mutane rauda kamar mahaifa ce, in kamar mahaifa ce, budewa take da yawan da girman kan yadda mahaifa take budewa da girman jariri, to da yawan mazauna cikin ta haka take budewa. In ya zo sai ya samu waje. Allah ya masa rahama. Sahibu salam ya kowa a Madina ya san shi. To wannan ya riko da wannan sunna. Kaga mutumin da yake haka, wanda duk zai haka, zai ma kansa maganin girman kai. To shi kuma maganin girman kai da tawalu, duk wanda ya tawalu ga Allah, Allah zai ɗaukaka shi. Kaga yanzu shi wannan bawan Allah, yanzu jibi ina ba da labarin sa a Kano, shi kuma ga baki ɗaya watakila bai taɓa zuwa Afirka ba ma, ko ba sau ɗaya ba, watakila bai taɓa zuwa Afirka ba. Kaga yadda Allah ya ɗaukaka shi. Duk wanda ya kankan da kai ga Allah, Allah zai ɗaukaka shi. To sannan kuma zaka buɗe ma hanya, zaka buɗe ma zuciyarka hanyar karɓar gaskiya. Domin rashin girman kai shine yake sa mutum ya samu sauƙin karɓar gaskiya, kamar yadda girman kai shine yake hana mutum ya karɓi gaskiya, shi yake hana imani. Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq, zan kawar da ayoyina daga wanda suke girman kai a bayan ƙasa ba da haƙƙi ba. To abin da zai maganin a girman kan nafsu, girman kan a zuciya, shine irin wannan aiki.
Ka yi sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba, kai ba kowa ba ne. Ba ka ce ba suka yi zama a yi musu magana suka isa. Ai sallama ma sai wanda ya isa ne za ka yi masa sallama. To ka kai ka nuna kan cewa kai ka isa, kaga ka ba mu kanka matsayi, to girman kan kenan. Na'am, na'am, eh, na'am, zai zo gaisuwar mata zai zo. Eh.
Misali in mutum bayan da ya suka rasu.
Eh.
Shi kuma ya san abu wanda ya sani zai wa gaisuwa.
Eh.
Ya san wata in ya je tarar da taro na wasu, kila ya wasu magana ma ba laifi ba.
Eh.
Kai ya jefa su cikin da shi sallama da zai yi ya samu su sunna ce. In yi sallama yana tunanin ba amsa za su ba, ya jefa su cikin wani kawai ya tafi dare ko wanda zai wa gaisuwa kawai ya je shi gaisuwa ya
To gashi dai bai aiki da wannan hadisin ba. Ko? In dai zai aiki, wai wato wai ya ji tausayin su, kada ya kallafa musu wajibi da bai hau kansu ba. Waye ce kai, waye ce su ki yin wajibin? Shi sai ya bar sunna don saboda yana jin tsoron ba za su yi wajibi ba? A'a, wannan ko kaɗan ba uzuri ba ne. Haka zai shiga ya yi, in sun yi, in sun amsa sun tsira, in ba su amsa ba sun bar wajibi.
Alaga malam zai matsayin mutum ya je kamar fada.
Eh.
Ya gaisuwa wasu suka
Shi kuma sarki ya shiru, ya yi rashi, ya yi rashi. In al'ada ta hana, eh.
Wajibi ne in an zo mutum sallama.
Wajibi ne, eh. Na'am. A ana yi ba, ana yi. Eh, wataƙila yana yi ba a ji ne. A musu uzuri, yaji yake ba a ji. Eh, eh, na'am, eh, na'am, me kace liman? Ba su ba da wa alaikum salam suke aisawa ba. Na'am. الحديث 45 بعد 800، حديث نتري تكوز 40 دبير. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، daga Abu Hurairah radiyallahu anhu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam قال ya ce: لما خلق الله آدم صلى الله عليه وسلم قال: اذهب فسلم على أولئك نفر من الملائكة جلوس. Yayin da Allah ya halicci annabi Adam sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: idhab fasallim, je ka kai sallama, ala ula'ika, akan ga waɗancan. Allah ya nuna masa su. Nafarin min mala'ikati julus, waɗansu jama'a na mala'iku suna zaune. Fastami ma yuhayyunaka bihi, ka ji, ka saurara, ka saurara, ka ji gaisuwar da za su yi maka. Fa innaha tahiyyatuka wa tahiyyatu dhurriyyati, gaisuwar da za su yi maka ita ce gaisuwarka kuma ta gaisuwar zurriyarka. Faqal, sai ce: assalamu alaikum. Shi annabi Adam ya ce ma mala'iku: assalamu alaikum. Faqalu: assalamu alaika wa rahmatullah. Sai suka ce masa: assalamu, gaisuwa, aminci ya tabbata a gare ka, wa rahmatullah, da rahmar Allah. Fazaduhu wa rahmatullah, sai suka ƙara masa da rahmar Allah. To wannan hadisi muttafaqun alayhi. Wanda ya nuna kan cewa asalin sallama kenan tun daga annabi Adam take, da kuma ilhama ne daga Allah. Allah ne ya kimsa ma annabi Adam. To wannan idan haka ne, yaya za mu ɗauki nan? Kaga an ce gaisuwarsa da gaisuwar zurriyarsa. To yaya za mu ɗauki hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda a cikin hadisin Aisha a cikin Al'adabul Mufrad, Bukhari ya kawo shi, Ibn Khuzaimah ya inganta shi, Ma hasadatkum al-yahud ala shay'in ma hasadukum ala salami wat ta'min. Wato Yahudawa ba su yi muku hassada akan wani abu ba irin yadda suke muku hassada akan cewar assalamu, akan sallama da amin a cikin sallah. To ya zami kuma da wannan? Gashi kuma an ce sallama din ya ce gaisuwar zuriya. Yahudawa ba zuriyar Annabi Adam ba ne? To amma nan kaga wannan hadisin kamar yana nuna mana kan cewa ba ita ce gaisuwar su ba, tunda in su ne mana hassada, su ba su da wannan gaisuwar kenan. Eh?
Suna da ita.
Eh, ai ba su da ita, shi yasa ba sa cewa din, sai su ce assalamu alaikum.
Sun canza, sun ci.
Hmm?
Sami'na wa asaina.
Ko zai zama irin na ranar Juma'a ne.
Na'am.
Sai zama irin na ranar Juma'a ne, su ma ya kamata su yi sallama, sai ba su kawo su suke yi sai
Eh. Ko kuma ne?
Ya kamata su yi wannan sallama, sai ba sa yi, musulmi kuma suka zo suke yi, sai ya zama suna yin hasada akan sun ƙi yin wani abu da ya kamata su yi, musulmi kuma sun yi suna yi.
To ni a wato abinda hadisai din za su nuna, musamman ga wani na Baihaƙi, a ja'ala Allahu salama tahiyatan li ummatina wa amanan li ahli dhimmatina. Allah ya sanya sallama wato gaisuwa ga al'umman ga al'ummata ga al'ummanmu, li ummatina wa amanan li ahli dhimmatina, kuma aminci ga waɗanda suke da alkawarin zamantakewa, wato waɗanda ba musulmi ba, wato wanda ya nuna kan cewa su ma ne musu sallama, domin wannan ya nuna kan cewa aminci ne. Ane musu, su ma ane, kamar yadda za mu gani, su ma ane musu sallama. To wannan jawabi shine cewa wato Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan gaisuwa ta sallama ga Annabi Adam da zuriyarsa, amma sai Allah bai yi ma waɗansu daga cikin al'ummomin annabawa ba, kamar Yahudawa da Nasara da ba su da wannan gaisuwar, sai Allah ya musu hukuba, bai ba su ita ba. Sai mu Allah ya shiryar da mu ya zuwa ga abin da dama tintini Allah ya kimsa ma Annabi Adam. Ai kamar Juma'a ce, Allah ya rubuta musu, ba su bi ba, saboda haka Allah ya sarrafar da ita daga gare su. Muka zamanto mu ne za mu fara mai Juma'a, su kuma Yahudawa su yi Asabar, Kirista kuma su yi Lahadi. Juma'ar sun rasa ta, amma tuntuna Allah ya ajiye ta, ya rubuta ta ga al'ummomi. Fa hadana Allahu laha, sai Allah ya shirya da mu zuwa gare ta. To kamar wannan ne, ita wannan gaisuwa ita ce Allah ya sanya ma Annabi Adam da zuriyarsa. Mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka shirya da mu zuwa gare ta. Amma hatta Yahudawa inda sun samu arzikin da su ma sun kasance ita ce gaisuwarsu, amma ba sa yi. Kuma akwai 'yan bani Adam kamar Larabawa a jahiliya, ai ba su san assalam ba, an im sabahan suke cewa, im sabahan ko an im sabahan, im sabahan ayyuhal menene, ayyuhal menene albali, matla'in kasidar Imrul Qais ko. Kaga im sabahan haka suke cewa, wato barka da asuba, barka da asuba. In ka mai da barka da asuba ita ce gaisuwarka, koyi kake da yan jahiliya, Larabawan jahiliya. To saboda haka Allah ya shiryar da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da yake wannan abu ne wanda Allah ya tanadar ma zuriyar Annabi Adam, amma ba kowane ba ne abin da ya Allah ya tanadar ma zuriyar Annabi Adam, wato mutane a al'ummu, waɗansu al'ummomi, dukkan al'ummomi za su shiga zuwa gare shi, sai wanda Allah madaukakin sarki ya musu arziki. To su ne al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To na'am.
Suna cewa shalom. Kuma kamar ya yi kama da salam.
Gaskiya ne, suna cewa shalom, kuma shalom asalin su ɗaya daga salam ne. Suna cewa shalom, to sai dai ba sa karawa da wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ai ba sa neman.
Ba sa neman ta. Gaisuwar irin ta mala'iku din Dan ai Allah madaukakin sarki ce masa ya kaji yadda za su amsa maka, ya ce gaisuwarka da gaisuwar al'ummarka, suka ƙara masa wa rahmatullahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To su Yahudu shalom kawai suke cewa, ma'anar ta salam din. Na'am. Sannan الحديث السادس والأربعين بعد الثمانمائة، حديث ندري تقوز أربعين دشدا، وعن أبي عمارة البراء ابن عازب رضي الله عنه، دقى أبو عمارة البراء ابن عازب الله يددش، قال يتي أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبع، مزا الله صلى الله عليه وسلم يا أمر من أبو بوا قدا بكوي، بعيادة المريض، da zuwa dubiyan marar lafiya, wattiba'il jana'iz, da raka gawa, bin gawa har aje a binne ta, wa tashmitil atis, da yin gaisuwa ga wanda ya atishawa, in yayi gaisuwa a ce masa yarham, in ya ce alhamdulillah a ce masa yarhamukallah, wa nasrud da'if, da taimaka ma mai rauni, taimaka ma mai rauni, wa aunil mazlum, da taimakon wanda aka zalunta, wa ifsha'is salam, da yaɗa sallama, wa ibraril muqsim, da wato bawa wanda ya magiya, wanda ya haɗa ka da Allah ya maka magiya, to ka biya masa, wato ka kai masa abin da ya maka magiya akai. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa hadha ifdha ihda, hadha lafzu ihda riwayat al-Bukhari. Wannan lafazi shine ɗaya daga cikin riwayoyin al-Imam al-Bukhari. Abubuwa bakwai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da su, sai dai wannan umarni bai zama to dukkan su a babi ɗaya na wajabci ba. Kamar alal misali dubiyar mara lafiya, wannan ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, umarnin istihbabi, saboda abin da ke cikinsa na wato a samun yardar Allah. Kamar yadda ya zo a hadisin qudsi, Allah yakan ce na yi rashin lafiya baka zo ka ziyarce ni ba dan adam. Ya ce Allah za ka yi rashin lafiya? Ya ce bawa na wani ya yi rashin lafiya, da ka zo ka ziyarce shi da ka same ni a waje, ma'ana da ka sami yardar Allah a waje. To saboda haka kun shi yasa zaka ga waɗansu bayan Allah sukan ware lokaci da za su je su fita su ta ziyarce-ziyarcen marasa lafiya, su je suna dubiyar mara lafiya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa dubiyar mara lafiya, hatta mara lafiya wanda yake ba musulmi ba, kamar makwabcinsa wani saurayi na Yahudi, Jew ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya ziyarce shi, ya je ya duba shi. Da ya je dubiyar ya ce masa, ce ne la ilaha illallah. Saurayin sai ya kalli mahaifinsa, sai mahaifin ya ce akai Abul Qasim, yi da'a ga Abul Qasim, sai ya kalmar shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amila qalilan wa ujira kathira, yayi aiki dan kaɗan ya samu lada mai yawa. Wanda shikenan ba zancen wani laifi a kansa, aljanna kawai direct. Eh, to kun ga falalar dubiya kenan. Sannan a ittiba'il jana'iz, raka mamaci in ya mutu, yana da wanda ya haka bayan an yi masa sallah ya bi shi har zuwa aka binne shi, yana da qirata, ko yanki biyu na manyan yankuna na lada, ko wani yanki kamar dutsen Uhud. Sannan wanda ya atishawa ya ce alhamdulillah, ka ce masa yarhamukallah, saboda lokaci ne wanda yake buƙatar samun rahamar Allah. Don wani daga atishawar shikenan sai wata rashin lafiyar, ko kuma sai kawai ya mako sai mutuwa. Saboda haka a masa wannan addu'ar tana da ma'ana. Kuma wannan dai yana nuna wato son juna, cewa wanda wani abu yake ya same shi irin wannan, zama to ba ƙyale shi shi kadai ba. Da taimakon mai rauni, mai rauni wanda yake mai rauni, musamman a cikin raunana mata da marayu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uharriju alaikum haqqad da'ifai, ina hada ku da Allah akan haƙƙin raunana guda biyu, an-nisa'u wal aitam, mata da marayu. Mace duk inda ka ganta mabuƙaciyar taimako ce, ka taimaka mata saboda rauninta. To in kai ka aiki da wannan hadisi. Haka zalika maraya, Maraya ko mace ko namiji, shi ma taimaka masa, wato da kuma aunin mazlum, wanda aka zalunta, ka taimake shi ka samu masa haƙƙinsa, ka taimake shi ka kwato masa haƙƙinsa. Wannan kun ga lauyoyi hanya ce ta samu lada mai yawa, dan akwai waɗansu wanda haƙƙin nasu sai an bi ta shari'a. To ka yi ma wannan, a ce wanda yake ba shi da hali ka taimaka masa. To abin mamaki sai ka ga wanda ba musulmi ba, sai ga su ne suke irin wannan free legal abin nan, legal help. Hali ba kamata ya musulmi su ne akan gaba wajen yin wannan, saboda ga wannan hadisi. Eh, a yana da to idan dai yayi ya sa lada din a ransa, ladan ya hararo na Allah aka ba shi wannan, to insha Allah sai ya zama to ajilu bushral mu'min. Wannan ba zai hana ba. Ai abin aniya yake komawa. Wani yayin da ya zama to ba niyyar alherin, ba niyyar ladan bace, shi ya sa ya tsotsi jinin ne kawai. Irin wannan da wuya za a ga ya samu lada. Amma wanda yake a ciki ya kullata cewa yana yi ne domin ya samu yana aiki da wannan hadisin, ko da ma ya bayyana cewa mutum ba shi da hali, sai ci ba komai, zai yi masa akan cewa zai biya, amma daga baya kuma ko ya masa discount kuma ya ƙyale shi. Balantana kuma akwai wanda ma su kawai su a sashen su haka suke free legal aid suke baya. Kuma za ka yi mamaki ba, wato irin waɗannan neman ma irin wannan suke, musamman a ƙasashen Turai yanzu, kamar yadda Trump ɗin nan ya ɗauko yake ta kwacewa mutane takardar zama, yake ta korarsu. Akwai wanda su kuma sun sha ɗamarar kan cewa kawai za su ta kai duk wanda yake da irin wannan za su taimaka masa, su kai maganarsa ƙara, su kai ƙara. Yanzu haka nan yanzu waɗanda da ƙasar Ingila ta ce za ta ɗauko su, na ƙasar, duk ƙasar da za ta karɓa za su taimaka mata. In an ɗauko su sai a kawo su ƙasar Rwanda alal misali. Aka samu lauyoyi suka kai gwamnatin ƙara, suka ce ba su da haƙƙi. A ga sun yi wannan suna ganin mazlum ne. To wannan tsarin musulunci ne da ya kawo shi, nasrul mazlum, taimaka ma wanda aka zalunta. Sannan ifsha'us salam, to wannan shine shahidi, yaɗa sallama. Yaɗa sallama ma'ana ai ta wato a yi ta koyaushe, ya zamanto kanta ta zamanto alama. Shi yasa za ka ga ma ana cewa musulmi yan assalamu alaikum. Farkon lokacin da muka shiga jami'a, lokacin jami'o'i ba a saba da addini ba a can. Tunda da mu lokacin da muka shiga jami'a, in ana kiran sallah sai ga an leko ta sama ana ce masa, ana cewa mutum aro, wato a kai shi asibitin mahaukata na Arochukwu. Sai dai a sanya duwar wasu alama a yi sallah a cikin ABU nake gaya maka, Zaria. A lokacin nan 'yan Muslim Student Society ce musu ake 'yan assalamu alaikum, 'yan assalamu alaikum. Ko wata baiwar Allah lokacin nan in za a tafi hutu, in aka zo hutu, sababbin ɗalibai in suka zo lokacin summer term, sai a zo ana yin orientation. To sai wanda aka ga tana zuwa masallaci sai a bata file file don ce ta rinka rabawa. Wata ran sai ta zo kawai ta tattara file ɗin ta kawo mana, ce ku na gaji, ana kawai kai an ce min ana an maida ni wai ana ce min ya assalamu alaikum. Ta dai ci gaba da zuwa sallah, amma ta ita sunan da aka sa mata ne yar assalamu alaikum. To wannan shine albarkar ifsha'us salam, ya zamanto har ya zamanto alama, identity na musulmi. Wa ibraril muqsim, in mutum ya maka magiya ka amsa masa. Wannan in ya haɗa ka da Allah ya ce dan Allah ka yi min kaza, to ka sanya abin da ya faɗa ɗin dan Allah ya tabbata. Amma kuma za ka yi za ka da kai min magiya in yayi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Sayyidina Abubakar ya fassara mafarki a gabansa, ya ce ka yi daidai a wani, ka kuskure a wani. Sai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam magiya, ya ce ka gaya min wanda ne daidai da wanda ne kuskure.
Ya ce kar ka rantse mun kuma ba zan gaya maka ba. La tuqsim alayya wala ukhbiruka. Saboda in ka san ba za ka abu ne da ba za ka yi gaya mutum cewa kada kai min magiya, wannan babu laifi. Amma in mutum ya maka, ya haɗa ka da Allah ya maka magiya, to ka ga girman Allah ka yi masa abu yana cikin ikonka. Wa nabi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya da shi, qal ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Wala tu'minu hatta tahabbu, ba za ku yi imani ba sai kun so junanku. Ala awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, to shin ba za nuna muku wani abu ba wanda in kuka yi shi za ku so junanku? Afshu salama bainakum, ku yada sallama a tsakaninku. Wato wannan ka'ida ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kun ganta bit tartib, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Duk wanda ba shi da imani ba zai shiga aljanna ba. Duk wanda ba shi da imani ba zai shiga aljanna ba. To kuma ba za ku yi imani ba sai kun so juna. Ba zai yiwu ba imanin ku ya zamanto na gaske sahihi mai cikakke, kuma ya zamanto kan cewa kuna kin juna bayan kuna muminai. Dan in za ka ƙi ɗan uwanka muminai, bayan kuma muminai ne sun yarda da Allah, suna son Allah, to ya nuna kan cewa san da kake yi ba dan Allah kake ba, kiyayyar da kake ba dan Allah kake ba. Dan inda dan Allah kake kin su, inda dan Allah ne kake soyayya, da za ka so su. Amma da ka ƙi su, ya nuna kan cewa ba ka da wannan wato cikar imani. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zaqa ta'amal iman, wanda ya ɗanɗana zaƙin imani, man na farko ya ce man kana ahabba ilayhi, man kariha an ya'uda ila al-kufr ba'da an anqadhahu Allah minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar, wanda yake kin a mayar da shi kafirci bayan Allah ya tsirar da shi daga shi. Ina kai kamalan Yusuf, ka bari mana. Bayan Allah ya tsirar da shi kamar yadda yake kin a jefa cikin wuta. Na biyu, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahu, Allah da manzansa ya zamanto sun fi soyuwa gare shi bisa wani su. Sannan an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, ya so mutum baya son sa sai dan Allah kawai. To wannan kaga kenan idan ya zamanto cewa kana cewa kana da imani, dan uwanka ma yana da imani, amma kuma ba ka son sa, ya nuna kan cewar ba dan imanin ne ka ƙi shi, sai dai ko ya zamanto kan cewa ka ƙi aikinsa in yana in wato yana da imanin amma yana da wani aiki wanda yake saɓani na imani, sai ka ƙi wannan aikin nasa, ka ƙi shi don saboda wannan aikin da yake. To son juna ɗin abin da yake sanya shi ku so juna shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, bana nuna muku abin da kuka yi shi ba za ku so junanku, ya da sallama a tsakaninku, domin wannan shine zai cire girman kai. Dan ɗaya daga cikin abin da yake kawo rashin jituwar mutane da rashin soyayyar juna shine girman kai, yayin da kowa yake ji da kansa, to ba wanda zai rusuna ma wani. To amma in ana sallama da juna, wannan abin zai tafi, kowa zai kaskantar da kansa, kowa zai ji kan cewa shi ba mai jabberanci ba ne akan ɗan uwansa. Wa Nabi Yusuf Abdullahi ibn Salam, daga Abu Yusuf Abdullahi ibn Salam, ɗaya daga shugaban malamin Yahudawa da ya musulunta a farkon zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam al-Madina. Shine ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ganinsa ya ce fuskarka ba fuskar makaryaci ba ce. Sannan bayan ya musulunta ya ce Yahudu mutane ne makaryata, idan ka kira su ya Rasulallah kar ka ce musu na musulunta, ka tambaye su ni waye a cikinsu, za su gaya maka. Sai ya tsaya a bayan labule da ya suka zo Yahuda, da yake lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya farkon zuwan sa Madina a Kuba, ana ta zuwa a gan shi, ana ta zuwa a gan shi.
Larabawa da Yahudawa duk suna zuwa. To da Yahudawa suka zo sai ya ce musu, shin wane ne Abdullahi bin Salam a cikin? Suka ce, a ai wannan shine khairuna wa ibnu khairina wa alimuna wa ibnu alimina, shine wato fiyayyenmu kuma dan fiyayyenmu, malaminmu kuma dan babban dan manyan malamanmu. Sai ce to in ya musulunta ba? Suka ce kai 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 kai, Allah ya kiyashe shi, ina shi ina musulunta. Sai ya fito daga bayan labule ya kalmar shahada. Sai suka ce sharruna wa ibnu sharrina, ce ashararun mu kenan, dan ashararun mu. Yace ya Rasulullah, na gaya maka Yahudawa qaumun buht. Wannan koyaushe in aka faɗi min ahli alkitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli, da aka ce laysu sawa'a, to irin su kenan. Akwai waɗanda suke tsaye akan cikin dare suna karanta ayoyin Allah, irin su Abdullahi bin Salam.
Halin 'yan siyasa ke nan.
Eh.
Su zai ba wanda suke ta aibata wanda ba sa kuma suka ci wanda
Sai su to ai shine ai kailu bi mikyalaini kenan. Qal ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, afshu salam, ku yaɗa sallama, wa at'imu ta'am, ku ciyar da abinci, wasilul arham, ku sada zumunta, wa sallu wan nasu niyam, ku yi sallah alhali mutane suna bacci, tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna cikin aminci. Ku duba hikimar, ku duba balagar wannan magana. Ba za ta wato abin nan ko waƙa ce za ka reraita ba za ta kai daɗin irin yadda ya faɗa ba sallallahu alaihi wasallam. Balagar zance. Wannan maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a huɗuba ne da shi Abdullahi bin Salam ya halarce ta farkon zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina. Duba abubuwa ne guda huɗu ya faɗa, wanda da su ne tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon zuwan sa Madina, farkon gina al'umma, waɗannan abubuwan da su ake gina al'umma. Ifsha'us salam, ku yaɗa sallama dan ai maganin girman kai da jiji da kai tsakani da juna, a samu abin da zai sa a so juna. Yaɗa sallama. Wa at'imu ta'am, ku ciyar da abinci, domin shi kansa ciyar da abinci din na farko dai shi ma yana da ƙara danƙon zumunci da soyayyar juna. Sannan kuma dole al'umma sai da haka, masu shi sai sun kula da marasa shi. Kuma wannan shine zai cire wato cutar ruwa daga cikin zukatan masu shi, ya cire cutar ƙyashi daga zukatan waɗanda yake ba su da shi. Saboda ba a ciyar da su wanda yake ba su da shi, sai su ce Allah ba ya kawo masifa duk ta gama da kowa da kowa. Sai za ka ji wani yana cewa ni ina ma ƙahon a hannuna yake hura, amma tashin alkiyamar gaba ɗaya dan jahilci duk irin wannan ne. To ya tsanani ya yi tsanani, ba wanda ya kula shi. To amma in aka ciyar, to sai ka ga wannan ya yayyafa ma zafin wuta ruwa. Na uku, sada zumunci, dan shi ne zai tabbatar da wato a haɗuwa ta iyalai. Iyali ya zama to, wato in aka samu to dama ai ta al'umma waɗanda suke abin da yake haɗa al'umma ai gidaje ne, gidaje kuma ai dangi dangi ne. To idan dangi suka zamanto a ɗinke suke, suna sada zumuncin da ke tsakaninsu, sun zamanto ɗaya, sun zamanto sun ɗinke, babu ɓaraka a tsakaninsu, ba wannan na yaƙin wannan, wannan ya ƙaurace ma wannan, wannan yana faɗa da wannan, to kaga an samu zaman lafiya a al'umma. Sannan kuma ku yi sallah mutane suna bacci. A wata ruwa, wa sallu bil laili wan nasu niyam, ku yi sallah da daddare mutane suna bacci, domin wannan shine zai gina ɗan adam ya zamanto ya samu kusanci da Allah. To makusanta ga Allah su ne wanda za su zamanto waliyan Allah, Allah yake jibintar lamarinsu, kuma mala'iku suke musu addu'a, suke tare da su. Kun ga wannan shine zai gina al'umma, abinda ake gina al'ummar musulunci kenan. Ku duba irin wannan hikimar zance ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce in kuka yi haka za ku shiga aljanna cikin aminci. To a shahid a nan afshus salam da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi. A wannan hadisin rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Tirmidhi ya rawaito shi, ya ce hadithun hasanun sahih. Sahahu al-Albani fi sahiha. Sheikh Nasir ya inganta shi a cikin silsilar sahiha.
Hadisi na 849, wani Tufail ibn Ubay ibn Ka'ab, daga At-Tufail ibn Ubay ibn Ka'ab. Labarin da tarjamarsa, wannan tabi'i ne, dan Ubay ibn Ka'ab.
Dan Ka'ab bin Malik shi ne?
A'a, Ubay ibn Ka'ab ibn Malik. Ubay, a'a, Ubay ibn Ka'ab, a'a, Ubay ibn Ka'ab alaramman sahabbai, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shine yafi kowa iya karatu Alqur'ani. Shine kuma wata ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tilawa aya ta wata aya ta tsayar da shi, da aka yi sallama ya ce, "Babu Ubay ne? Babu Ubay a cikin jama'a?" Na'am. Eh, wannan muazzam me?
Mai matashiya.
Eh, to ai haka Allah ya tsara dan shi kuma dan kasancewa wani lokaci aya ta hana maka. Ai wani zai ɗauka kan cewa wannan in irin wannan ya faru kamar yayi wani ƙaramin kafirci ne, Qur'ani kamar tashi, to sai ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar sahau ne, ai da kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya sahau ya manta ya sujada qabla salam ko ya sujada ba'da salam, sai shi abin ya faru da kansa. Da abin ya faru ga wani, da abin bai yi ba haka ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ai sai mutum ya koma a gida ya ce cewa ai ya kafurta. Haka zai ji, ya ce ya zama munafiki, yana sallah har zancen zuciya zo ya sanya shi ya yi mantuwa, da sai ya rikice. To sai Allah cikin hikimarsa ya sa abin ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya nuna mana cewa akwai abu wanda yake na ɗabi'ar ɗan adam wanda ba ta rabuwa da shi, kuma wannan ba aibi ba ne, ba rauni ba ne. Hatta annabawa wannan yana samun su, domin wannan ba zai tasiri akan isar da sako ba. Eh, to wannan baya cikin siyar, amma bari mu gani tarjamarsa za ya zamanto tana cikin. Allah, ina son mu ji tarjamarsa ne don ban taɓa.
Ya zo kuma.
Ya yi shiru ne, ya san za a yi ne.
Tahzibul Kamal. Akwai Tahzibul Kamal.
Na'am.
Tahzibul Kamal.
Eh, akwai shi. Eh, At-Tufail gashi daga cikin Tahdhibul Kamal din naka na Al-Mizzi, At-Tufail ibn Ka'ab, At-Tufail ibn Ubay ibn Ka'ab Al-Ansari An-Najjari Al-Madani, wa ummuhu Umm At-Tufail bint At-Tufail ibn Amr Ad-Dawsi, wa laha suhba, wa kana yukna Aba Batan, ana ce masa Abu Batan. Abu Batan yana da ciki ne haka mai girma. Wa kana sadiqan li Abdullah Ibn Umar Ibn al-Khattab, abokin Abdullah Ibn Umar Ibn al-Khattab. Ka gani, dan sahabi amma abokin sahabi. Rawalahu al-Bukhari fi al-Adab. قال محمد بن سعد كان ثقة قليل الحديث. Sannan ya kawo hadisinsa. Na'am. أنه وعن الطفيل ابن أبي ابن كعب، لقى الطفيل ابن أبي ابن كعب أنه كان يأتي عبد الله بن عمر، cewa ya kasance yana zuwa wajen Abdullahi Ibn Umar, fa yaghdu ma'ahu ila suq, sai ya tafi da safe tare da shi su tafi kasuwa, ya tafi kasuwa tare da shi. Zan Abdullahi Ibn Umar ɗan kasuwa ne, yana zuwa yana cinikin raƙuma a kasuwar Baqi'a. Yana sayar da raƙuma ya saya. Na'am? Baqi'a. Bayan makabarta akwai kasuwa. Fa idza gadawna ila suq, to kaji ya ce idan muka tafi da safe, in muka fita da safe zuwa kasuwa, lam yamurru Abdullahi ala saqatin wala Sahiba bi'atin wala miskinin wala ahadin illa sallama alaihi. Wato ba zai wuce da as-saqat. Bari mu ga, na bari ina zuwa ba wannan sai mun je a wannan an-nihaya fi gharib al-hadith. والسقاط السفلة وكسر الفاء السقاط من الناس والسفالة النذالة. As-suqat minan nas, waɗanda suke wato ƙananan mutane, waɗanda suke wato gama garin mutane, talakawa. Lam yamurra ala saqatin, ba zai wuce da wani a saqat ba. Wannan bari da Allah mu duba sharhin hadisin nan kamar yadda yake a cikin kutubu shuruh. Na'am, lam yamru ala saqatin wa huwa bayya'u siqat, bayya'u saqat bi fathatayn ay radi al mata', mai sayar da wato abubuwa waɗanda suke koma baya, mai tsayar da wanne za a ce abu wanda yake dai ba ɗan koli ba, abinda ba shi da kima. An ci a ce ya lora di'u ne, kamar ɗan gwangwan, kamar ɗan gwangwan, a ɗan gwangwan kayan da ake watsarwa wanda za a ɗan koli, a ɗan gwangwan, ku ƙyale shi a ɗan gwangwan. As-saqat wala sahiba bi'a, wato ko kuma wanda yake sayar da kaya masu kima, wala miskinin ko wani miskinin, wala ahadin ko ma wani, illa sallama alaihi, sai masa sallama. Wato hatta wanda yake dan gwangwan da kuma dan kasuwa na asali na ainihi da miskini da kai wawaye, sai masa sallama. To da kun ga sahibu salam ashe da Abdullahi bin Umar yake koyi. قال الطفيل، طفيل ya ce fajitu Abdullahi bin Umar, sai na zo ma a wajen Abdullahi bin Umar yauman wata rana, fastatba'ani ila suq, sai nemi na bishi zuwa kasuwa. Fa qultu lahu, sai na ce da shi, ma tasna'u bis suq wa anta la taqifu ala al bay? Yace me zaka je kasuwa ka yi? Kai ba zuwa zaka yi ka sayar da wani abu ba. Wala tas'alu ani sila, ko baka zuwa ka taya kaya wanda zaka saya, kai ba sayarwa zaka yi ba, ba kuma tayi zaka je zaka sayi wani abu ba. Wala tasumu biha, baka ma yin tayi ka je ka ɗauka ka ce gashi zaka sayi wannan. Wala tajlisu fi majalisi suq, baka zama a majalisin kasuwa, a majalisan kasuwa. Wa aqul ijlis bina hahuna natahaddath, kuma ni ina cewa ka zauna mu a nan, ka zauna da ni a nan, na tahaddath, mu zauna mai hira. Faqal, sai ya ce, ya aba batan, ya kai Abu Batan, alkunyarsa kenan. Wa kana Tufailu za batan, shi Tufail ya kasance mai katon ciki. Innama nabdu min ajli salam, abin da yasa muke fita da safe dan mu sallama ne, musallimu ala man laqina, mu sallama akan wanda duk muka haɗu da shi.
Rawahu Malik fil Muwatta bi isnadin sahih. Wannan hadisin Malik ya rawaito shi a cikin al-Muwatta. Amin. Na'am. Shikenan za mu tsaya ne ko mu ci gaba? A lokaci yayi? Malam Sa'idu fa yakan yi kwange fa, yakan mana kwange. Wallahi Alhaji Sa'idu yakan rage mana. Yakan rage mana. Ko nake na haɗa ka da ambasada. To alhamdulillah, subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Za mu tashi bayan sallah, babu kaifiyati salam insha Allah. Na'am.
Na fa gaya maka, aka kalla a ne.
A'a, yau amma a ƙyale ka da shi, ni ina da aure.
To, duba nake
Satin da ya wuce ne, domin ga alama
To,
wani ma da sai ya yi.
To, an gama na kai da
To bari mu gani.
Ni na riga ma na gani.
Yanzu Juma'a mai zuwa 6 ga February kenan. To, eh, lokacin ban dawo ba. To muna da Juma'a da ta biyo ta 30, 13, 13, daga ita sai Ramadan. A'a, ai ran Asabar zan dawo. Ba komai insha Allah. Ran Juma'a ta sama. Ran Juma'a ta sama sai mu tashi insha Allah. To Allah ya ba mu yawan rai da lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Ana wuri Mubarak ai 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 ai.
Allah ya An gama ai an gama ƙara lafiya.
To, bismillah, alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A wani dan uwa ya ruwaito ya ce Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Idan Allah dokta ya rubuto, ya ce me ya ruwaito, an saba da baɗan riwaya. Ya ce don Allah a duba da na ga ana kan gaba ta abin da ya shafi mafarki, shine na ce bari in yi amfani da wannan damar in yi tambaya game da mafarkai da nake yawan yi, kuma wasu daga cikin masoya ma sukan yi min. Wallahi daga cikin mafarkin da nake yawan yi shine in ganni ina sallah a masallaci, wani lokacin ma in ganni ni ne liman. Zai yi wuya in shafe wata guda ban yi wannan mafarkin ba ko makamancinsa. Wallahi Dakta, ko kwanan nan wani abokina ya mun waya yake gaya min ya yi mafarki da ni muna sallah a sahun gaba ni da shi. Haka ma wani abokina ya kira ni yake gaya min ya yi mafarki matata ta haifi yaro namiji, kuma ba a yi wata ɗaya ba Allah ya bani yaro namiji, ko ban taɓa gaya masa cewar matata tana da ciki ba. Kuma na ji ana cewa yana da kyau idan mutum ya yi mafarki kar ya bari ya dinga wucewa haka ba tare da ya nema an fassara masa ba. Menene sahihancin wannan magana? Allah ya saka da alkhairi, ya ji dan hajjiya, ya haɗa fuskar mu a gidan aljanna da Firdaus da mu gaba ɗaya.
Amin.
To, a waɗannan mafarkai ne masu alkhairi daga ganin su, tunda mutum ya ga kansa a cikin kyakkyawar hai'a, kuma an gan shi a cikin kyakkyawar hai'a yana sallah ko ma yana limancin sallah. To amma ni ba da ilimin fassarar mafarki, saboda haka ba zan iya fassara maka mafarki ba.
Amma dai masu fassarar mafarki suna cewa mutum ya mafarki yana sallah, wani yana nuni akan istiqamar al'amarinsa, cewa alaƙarsa, wato daidaiton al'amarinsa tsakaninsa da Allah. Saboda haka wannan zai iya zamantowa, wato wannan a zahir, wallahu a'lam, bishara ce ga wannan bawan Allah akan cewar yana ƙoƙarin tsayawa akan tafarkin Allah. To sai ya lizimci wannan, ya dage, kada ya bari wani abu ya zo ya karkatar da shi. Domin wannan kuma kamar bishara ne ake masa akan cewa akan tafarkin daidai yake. Don haka sai ya ci gaba da tsayawa akan daidai din, kuma ya riƙe gaskiya, tun daga shi dan ɗaya daga cikin, kamar yadda muka karanta a hadisan wancan makon, cewa wanda ya fi kowa gaskiya mafarki wanda yake kan zamanto gaskiya shine wanda ya fi kowa gaskiyar zance. To sai ya riƙe gaskiya, ya zamanto kan cewa kar ya kuskura ya ƙarya, don in ya ƙarya abin da wannan alkhairi da ya samu zai iya tafiya. Wato in Allah ya ma mutum karama saboda wani abu da yake da shi, to ya guji barin wannan abun koya yake, in ba haka ba sai ya ci. Imran bin al-Husayn, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance Allah ya yi masa wata karama. Yana ji mala'iku su ne masa sallama, yana ji suna ce masa assalamu alaika ya Imran, za su kira sunansa su yi masa sallama. To sai ya yi basir ya dame shi, sai ya yi lalas. An san lalas ai ko? Khalil, ka san lalas? Wato cauterization shine a sanya, a sa ƙarfe a wuta a kashe ciwo. In aka sa ƙarfe yayi ja, sai a inda ciwon yake sai a sa. To wanda yake basir, wanda yake zazzagowa, in aka sa ƙarfe a wuta din sai a sa a wajen, sai ya kashe wa'annan veins din. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce waraka tana cikin ko a ƙaho ko addu'a ta ruƙiya ko kuma ta wannan lalas ɗin. Ya ce ina ƙin wannan lalas ɗin. A wata riwayar ma ina hana ku yi. To an san yanayin ciwo, shi Imran bin Hussein sai ya je yayi dan ya samu sauƙi, sai suka daina, sai kenan ya daina ji. Wannan karamar da yake da ita sai ta tafi, bai sake ji ba. Sai gab da mutuwarsa tukuna, kusan mutuwarsa, sai abin ya dawo. Sai ya kira ɗansa yake gaya masa, ya ce wannan abin da nake ji ya tafi ya dawo. Al-Zahabi ya ambaci wannan kissar a cikin Siyar A'lamin Nubala. Na taɓa ambata muku ko? So wanda yake mafarkinsa yana zuwa gaskiya kamar yadda yake, to ya riƙe gaskiya. In ma wani abu ya taso zai yi ƙarya, ya tuna karamar da Allah ya masa, cewa wataƙila wannan ƙaryar guda ɗaya da zai yi sai tafi, za ta iya tafi da karama. To dama shi alherin da ke cikin mafarki kenan, wato ya baka ya bushara ko ya maka gargaɗi, dan abin da zai taimaka maka kan bin Allah. To tuna wannan zai iya sanya shi ya guji yin ƙarya, ce kai na yi wannan abin wataƙila shi kenan, to kaga sai ya zauna lafiya da Allah ne haka.
A cikin tambayar ce shi aka yi mafarki, yana da kyau wai mutum kar ya bari ya dinga wucewa ya nemi masu mai fassara.
Na'am. Eh, wannan babu wani dalili akan haka. In dai aka yi mafarki dai in ka samu wanda zai fassara maka, yana da kyau ka samu wanda zai fassara maka. Amma ba a ce wai lallai ka nemi wanda zai fassara maka ba. Eh, don ka nema ka rasa ba. Eh? Eh. Eh, cewa wato ba zai tabbata ba sai an fassara. To, wannan hadisin yana buƙatar taujihi. Na'am.
Wani bawan Allah ne yana so matarsa ba ta da alaƙa da katin da yi.
Yana so matarsa za ta shiga jami'a. To sai kuma sai ya je aka gwada matar, sai aka ji tana da ciki na wata 2. Shi ne cewa za a iya dakatar da wannan cikin saboda wancan damar da za ta samu.
Mai haɗa ciki da jami'a? Wato da Allah kuna ji, wallahi fa ya kamata ku gane alfarmar rai ko ba a haife shi ba. Ciki ba, ciki in aka zubar da shi akwai diya kuma akwai kafara. Wannan shine mazhabar Malik, ko bai kankantar ciki inda ya tabbata ciki ne. Saboda haka idan mutum ya yi da gangan sai ya biya diya, sai ya biya diya ga magadan wannan cikin, sannan kuma sai ya yi kafara da shi da likitan da ya zubar da ita mai cikin da ta yarda da aka haɗa baki da ta yarda ta amince aka zubar, duk da baki ɗayansu kowa sai ya yi kafara tasa. Eh? A mai sai da magani ya sani? Ai saboda a mai sai da magani ba za ka ce mai sai in dai ba an gaya masa ba ne ya sani. Dan zai iya yiwuwa ya sayar da magani ne ga wanda yake za a yi amfani da shi ta fuskar da shari'a ta yadda. Tunda ai ana zubar da ciki ta fuska da shari'a ta yadda da shi shine idan ana jin tsoron cewar mai cikin za ta rasa ranta, shine kaɗai yadda aka halatta. Amma wai a rasa ma dalilin da za a zubar da ciki sai wai don ta samu admission. Waɗanda ma suka yi cikin shege da suke gudun a ce an yi kunya ba a halatta musu zubar da ciki ba, sai wanda kawai don zaman aji zai mata wahala za ta zubar da ciki. Saboda an ɗauki wato zubar da cikin ba komai ba. Kan mu zaman tofa wanda hatta Catholics a ce sun fi mu. Kun san Kiristan Catholics har yanzu sun ƙi yarda su halatta zubar da ciki. Suna ganin sa yana daga cikin manya-manyan zunubai, ana ta rigima da su a ko'ina a duniya. A ce sun fi mu ganin za su har su kai suna fin waɗansu musulmi ganin kimar rai. Bayan mu ne Allah Maɗaukakin sarki ya so kuma da kanta duk wanda ya kashe rai ba da rai ba kamar ya kashe mutane baki ɗaya, wanda ya rayar da ita kamar ya rayar da mutane baki ɗaya. Allah a guji wannan. Na'am, Malam Yusuf. Comment ça va? Zuwa, na'am, dubiya.
Lafiya. Bawan Allah ni cewa zan sa shi addu'a.
Na'am.
Ya daɗe da rasuwa. Yana da al'ada ta je asibiti da kansa a ƙafa da ya mutu don na sha gani sha biyu. Ya je ya duba marasa lafiya ya musu addu'a. Sai kuma ya duba masu rauni ciki wanda ba su iya siyan magani sai karɓo katin akalla zai karɓo kati 10 zuwa 15. Sai zo nan gurin mu zai ba da katin kowanne a ɗauka magunguna a siya a sa mara a leda. Amma da haka zai ɗauka da kanshi ba wani yaro da ke bin shi ko ma asibiti haka zai bi su da ba su kuma ya tafi magunguna ga Alhaji mai barko.
Aljabe mai bargo?
Eh, shi ne za a sa shi addu'a.
Allahu akbar. Allah ya masa rahama.
Eh, wannan
Amma ga hidimar Alkur'ani da ke yi. Allah ya gafarta masa. Allah ya masa, Allah ya karɓa masa ya ɗauka darajarsa.
Da ya rasu, Alhaji Abba Dutse.
Alhaji Abba, ah haka ne, Alhaji Abba makwabcin Alhaji Isa Dutse.
Eh,
Wallahi na gani an turo ta WhatsApp.
ya rasu, ina so a sa shi a addu'a Allah ya
Eh, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa.
Ya zama ta wasu ta rasu suna da kuɗi da yawa.
Mu ‘ya'yansa Muhammad, su Muhammad tare muka taso muka yi wasa da su lokacin tare duk muka taso. Allah ya masa rahama.
Ya sha miya.
Na?
Sai mara lafiya ne.
Ya sha miya.
Wanne?
A cewa a wai ashe ban bari ya sha miya.
Wai da aka ce ‘ya'yansa.
O ‘ya'yansa?
Shekararsa 90 da wani abu ba.
Eh, eh, ai duk sa'anninsa kusan sun rasu.
Tsohon ma'aikaci ai tare ma da Alhaji Isa suka zauna a Kaduna, suka zauna a kwalli maƙwabta kafin su zo tare.
Tare, eh, ƙwarai suka zauna makwabtan juna. Eh, suka zo tare ne.
Lokacin Tarauni sai an yaɗa dawa wajen probation commissioner yake cewa ko gidan gwamna ne ba daga nan ba gida.
Eh, gaskiya ne.
Tarauni ƙauye ne. Sai aka dinga cewa ku fita daga cikin jama'a ku je ku zauna a ciki.
Sosai a nan suka zauna. Da Alhaji Jibar Wudil su ma haka suka duk ran Lahadi suke taruwa su ci abinci tare.
To eh, haka to duk ga su ba su.
Duk babu su, shi sai kwanan nan Allah ya masa rahama. Na'am.
Da aka ce za a tuna a nan.
Eh, Suleiman Usman Hadeja yana fama da rashin lafiya, an zo da shi masallaci yau. Allah ya ba shi lafiya. Eh, da yayin mai ruwa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Ba wata tambaya? A akwai mana. Akwai tambaya guda biyu, bismillah. Uku. Eh, Muktar tun ana cikin ta karatu yayi daga hannu. Na'am, bismillah. Na'am.
Tambaya da aka amsa
Eh.
Ta tura kaya amma ba ka da shi, ciniki da mutum aka ce da halatta ba cinikin bashi da bashi. To idan ka tura wa mutum abu ya kai ciniki amma sai ba da deposit haka, in an kawo kayan sai a cikin to me yin hukuncin wannan?
Eh, to sai dai in ya bayar da deposit din a matsayin wai na amsa tambaya Alfurkan cewa mutum bai halatta ya ce a siyo masa kaya ba bai ba da kuɗi ba, ya odar kaya bai ba da kuɗi ba. To in ya ba da deposit kuma fa ya halatta? Shine tambayar ta ko? Eh, in ya ba da deposit da zummar kan cewa wannan deposit din nuna kan cewa ya yi alkawarin aka kawo masa kayan zai siya, kuma idan aka kawo kayan bai saya ba, in wancan ya sayar za a yi amfani da deposit din don ya maganin asarar da ya yi, ba a kulla cinikin ba sai da aka kawo kayan, ya halatta. Abinda bai halatta ba a kulla ciniki bayan babu kaya ko ba a biya kuɗi ba, sai ya zama to bashi da bashi, shi aka haramta. Shi yasa aka sharɗanta sai an biya kuɗin 100%. Amma idan aka biya wani ɓangare na kuɗin a matsayin deposit, to deposit ɗin za a sanya shi ne akan cewar wannan ba wai ciniki aka kulla ba, sai idan ya kawo kaya sannan za a kulla ciniki. In kuma ya kawo kaya, shi wanda ya ba da deposit ya ƙi saya, to in ya sayar, shi ne kayan ya sayar ya yi asara, to sai ya ɗauki daga cikin deposit ɗin da ya bayar abinda zai maganin asararsa ya mayar masa da sauran kuɗinsa, tunda a lokacin ba su kulla ciniki ba sai da tukuna kaya suka zo, don ya zama ya dace da shari'a. Sura ta farko ciniki ne kullalle, amma sura ta biyu alkawari ne. Na'am.
Gaishe da mara lafiya a asibiti.
Eh.
Ba ka da mai jinya, kawai za ka iya zuwa gaishe da marasa lafiya a asibiti?
Eh, baka ji ba abin da Alhaji Ado mai bargo yake yi? Allah ya ji kansa. Zaka iya ka shiga kawai ka sanya lokaci ka ce yau zaka je kai ibadar dubiyan marasa lafiya. Ibada ce. In ka je ka ce ka kai musu addu'a, kowa ka ce sannu, yaya jiki, Allah ya baka lafiya, ka wuce kai wannan ya halatta. Na'am. Na'am.
Wajen tilawa Alƙur'ani.
Na'am. Eh.
Zo masallaci ko kuma yana gida ya
Eh, to yi a gida yana da falalarsa, yi a masallaci ma yana da falalarsa. Yi a gida amma ya fi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada kuma yadda gidajen ku su zamanto makabarta, ku ringa karatun Alkur'ani a ciki. To amma shi alkhairin da ke cikin karanta Alkur'ani a masallaci shine in kana zaune kana jiran sallah kana karatun Alkur'ani, to kana cikin sallah, sai zamanto kana cikin sallah. Haka in bayan sallah ne ka zauna kana karatun Alkur'ani, kana zaune tare da mala'iku suna taimaka salati, suna taimaka addu'a. To kaga akwai wannan alkhairin da shi kuma a gida ba za ka samu ba. Amma kuma tunda aka ce na gida din ya fi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi, hadda salatin mala'iku din da sauransu, na gidan da ya fi. Na'am, gwagwarmaya. Na'am.
Game da
Eh.
Game da bayanin da aka ba na sadaka.
Eh.
Shi wannan da ya ko aka yi masa maganar da yake a fassara mafarki, ba sadaka take magana ba a baya.
Sadaka.
Wanda ummu sadaka mun tashi sallah zai kan da wuri.
Eh.
To zai yi addu'a. Sai sallah. Kuma sai yin sadaka.
Sai sadaka. Eh, a satin baya, eh.
Shi wannan ya yi tambaya akan game da cewa za a fassara mafarki. To sadakan ne a gaba ko?
A fassara daban ai, ita kuma sadaka daban. Wato idan mutum ya yi Mafarki wanda baya so mai tada hankali, to shi ne zai wa'annan abubuwan domin kada sharrin mafarkin ya same shi. Duk da yake ko na alkhairi ne, zai iya yin sadaka domin alkhairin da ke cikin mafarkin ya tabbata a gare shi. Ya yi sadaka don alherin da ke cikin mafarkin ya tabbata a gare shi. Amma wannan fassara kuma wannan neman fassara mafarki wani abu ne daban kuma da yake. Na'am. To wallahi shine wanda ka tambaya wanda yake ya iya sai yayi. A to wanda ya ce ya iya bayan bai iya ba, kaga ya tabbata makareci ne, ha ba za ka tambaye shi ba. Wato shi fassarar mafarki a wato a kamar yadda ake cewa ilimi ne, koyansa ake, kuma ana amfani da abubuwa da dama da ilimi na buga misalai, irin misalan da ke cikin Alkur'ani, irin kuma akwai nau'i na ilhama a ciki. To amma gaskiya ni ban san, ban taba sanin, ban taba haɗuwa da wanda ya san ilimin fassarar mafarki ba sai malamin mu Sheikh Muhammadu Mukhtar. An ce ya sani amma baya yi, amma ya sani. A akwai littafi, akwai littafai wanda aka fassara. Eh to amma dai ai ba shi kansa in ka saba karatunsa ai za ka fahimci abubuwan. Akwai littafin Abdulghani Nabulsi, a Ta'tirul Anam fi Ta'biril Manam, Tafsirul Ahlam na Muhammad ibn Sirin ko? Na a daga ta ga wancan bawan Allah ne. Kusan mun kusan gama karatu. Na'am, da aka ita ce ta ƙarshe. Na'am. Alaikum salam.
Ma'ana yana tambaya ga mutumin da yake yi mafarki kan gari ya waye ya manta abin da ya mafarki.
Yana faruwa. Ya daina ƙoshi kafin ya kwanta. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah ka cikan magabatanmu, Allah waɗanda suka yi, waɗanda aka yi wasici musu addu'a, Allah ka gafarta musu. Alhaji Abba Dutse, Allah ka gafarta masa. Alhaji Ado Mai Bargo, Allah ka gafarta masa. Akwai dan uwa Suleiman Usman Hadeja, Allah ka bashi lafiya, Allah ka inganta masa lafiya. Wanda suke cikin kunci, Allah ka sanya musu yayewa. Wanda suke cikin damuwa, Allah ka sanya musu yayewa. Wanda suke cikin tsanani, Allah ka kawo musu sauƙi. Wanda suke cikin bashi, Allah ka biya musu. Allah ka yaye tsanani da talauci a cikin wannan al'umma tamu. Allah ka saukar da yalwa arziki da aminci da kwanciyar hankali a wannan al'umma tamu. Matafiya muna roƙonka Allah ka kasance tare da su, Allah ka yassare musu al'amuransu, Allah ka kiyaye mu da kiyayewarka, ka kare mu da kariyarka, ka shigar da mu cikin rahamarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.